أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يو الخميس 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 29 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. 28 ne? Wanda ya zo daidai da 28 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa wanda cikin ikonsa da yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan muhalli mai albarka, masallaci na Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, kuma cikin wannan wata na Ramadan, ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassarar magabata don neman samun tsira duniya da lahira. Allah ya tserar da mu duniya da lahira, ya kuma sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba gobe kiyama. Wannan karatu muna gabatar da shi ne a wannan mimbari mai albarka na babban malami na tauhidi na sunna, a Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tabati, Allah ya ƙara tabbatar da dugadigansa kan kira kan gaskiya da kuma tsayuwa a kanta har zuwa ƙarshen rayuwarsa, tare da mu duka da ma dukkan wasu ‘yan uwa masu kira zuwa ga tauhidi da sunna ko ina suke a duniya, waɗanda muka san su da waɗanda ba mu san su ba. Kullum kafin mu fara karatu muna gabatar da neman addu'a daga wurin ‘yan uwa musulmi A gurare daban-daban, a mahallai daban-daban. Farko waɗanda muke tare da su a nan masallaci suke sauraron wannan karatu namu, da kuma waɗanda suke wajen masallaci, da ma waɗanda muke tare da su a social media. Muna neman addu'a a gurinsu su sa malaminmu cikin kyawawan addu'o'insu da suke yi a zaɓaɓɓun lokuta na cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa, Allah kuma ya ƙara tabbatar da digadigansa akan kira kan tauhidi da sunna. Allah kuma ya taimake shi akan dukkan waɗanda suke nufinsa da makirci ko da kaidi. Allah ya isa masa sharrinsu, kuma ya isa ma dukkan masu kira zuwa ga tauhidi da sunna sharrin abokan gabansu a ko'ina suke a duniya. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya agaje mu, Allah ya ba mu nasara a duk inda muke. To, insha Allahu za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Dan ban manta ba, jiya mun shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Furqan. A cikin wannan sura mun karanta aya guda ɗaya kacal. Yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta biyu. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
A ayar jiya, idan ba ku manta ba, ta fara ne da tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. To sai aka ci gaba da baka sifar shi Allah ɗin wanda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani wa bawansa, zaɓaɓɓen halittunsa, fiyayyen halittunsa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi wannan Allah ɗin shine alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda shine yake da mulkin sammai da ƙasai, shi ke mallakan sammai da abin da ke cikinsu, shi yake mallakan ƙasai da abin da ke cikinsu. Ba su da wani mamallaki sai shi, shi ne mamallakinsu Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda shi ke da mulkin sammai da ƙasai, walam yattakhidh waladan, kuma Allah bai riki wani ɗa ba, Allah ba shi da ɗa, kamar yadda wasu suke jingina ɗa zuwa gare shi. Mushrikai na Larabawa suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, duk da cewa su ɗin mushrikan ba sa son ‘ya'ya matan, amma suka dangana wa Allah ‘ya'ya mata saboda irin zalunci nasu. Su ma a kashin kansu ba sa son ‘ya'ya matan a matsayinsu na ‘yan adam. Na'am.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Allahu akbar. Allah ya ce suna sanya wa Allah abin da suke ƙi. Su ba sa son ‘ya'ya mata, Amma sai suka ɗauka suka yaɓa wa Allah, wanda shi Allah ‘'ya'ya mazan ma bai riƙa ba balle ‘'ya'ya mata. Gara su suna rikan ‘'ya'ya mazan, suna son ‘'ya'ya mazan, amma ‘'ya'ya mata ba sa so. Sai suka ɗauko ‘'ya'ya matan sai suka jingina wa Allah. Wai su waye ne ‘'ya'ya mata da suke cewa ‘'ya'yan Allah? Wai mala'iku su ne ‘'ya'yan Allah mata. Suna faɗan abinda ba sa so suna dangana wa mahaliccinsu a matsayinsu na su abin halitta ne, ba sa son sa, amma kuma sun ɗauka suna dangana wa shi wanda ya halitta kuma, duk da shi duka ma ya ce kar a dangana masa. Bai haihu ba, ba a haife shi ba, ba shi da mata balle ɗa, amma sai suka ɗauko ‘ya'ya mata suka jingina wa Allah saboda zaluncinsu. Allah ya ce abinda kuma suke faɗa ɗin nan, bakunan suke faɗa ƙarya ne, ƙarya suke yi wa Allah da suke jingina masa ‘ya'ya mata, kuma da suke cewa wai mala'ikun ma ‘ya'ya mata ne, ƙarya suke yi, dan ba sa nan aka halicci mala'ikun. Ya aka yi suka san mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata? Mala'iku in nan ba ‘yan adam ba ne irinsu da suke yawo a cikinsu, da suke tare da su.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, suka sanya mala'iku waɗanda su mala'iku ɗin nan bayan Allah mai rahama ne, sai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Wanda su mala'iku ba maza ba ne ba mata ba ne, ba a sifanta mala'ika da namiji kuma ba a sifanta shi da mace, ba a ce masa namiji ba a ce masa mace. Me sunan mala'ika ko me sunan mala'iku? Ibadur Rahman, sunan su kenan ibadur Rahman. Ba a sifanta su da matantaka, ba a sifanta su da mazantaka, amma da ke kafiri azzalimi ne, maƙaryaci, mai ƙirƙira, mai ƙage, sai suka ƙago ƙarya suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Shine Allah yake cewa waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, suka sanya mala'iku wanda su mala'iku ɗin nan bayan Allah ne mai rahama, sai suka ce wai mata ne. Shine Allah yake tambayar su ya ce ashahidu khalqahum, shin wai sun halarci halittar mala'ikun ne? Sadda Allah yake halittar mala'iku sun halarta, suka ga mala'ikun ‘ya'yan Allah ne, suka ga mala'ikun mata ne, da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata? Allah ya ce bari kawai satuktabu shahadatu, da sannu za a rubuta wannan shaidar tasu, wa yus'alun, kuma za a tambaye su, za a tambaye su. Na farko da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, wa ya ce musu ‘ya'yan Allah ne mata? Suka ce mata ne, wa ya ce musu mata ne? Sa'an suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, wa ya ce musu mala'iku ‘ya'yan Allah ne? Shin Allah yana da ɗa? Allah ba shi da ɗa. Allah ya tsarkaka da ya riƙi ɗa, me zai yi da ɗa? Allah baya mutuwa balle ya bukaci magaji. Allah baya bukatan wani taimako balle ya bukaci mai taimakonsa. Allah baya bukatan agaji a gurin wani balle ya nemi agajin ɗansa. Mu me yasa muke neman ƴaƴa? Saboda mu samu masu taimaka mana idan muka gajiya. To Allah baya gazawa. Idan muka tsufa a taimake mu, Allah shi baya kaiwa ga dukkan wannan munzili da mu muke kaiwa na bukatan ɗa. Saboda haka Allah baya bukatan ɗa, baya bukatan mace. Duka waɗannan Allah ya tsarkaka daga gare su, kuma ya ɗaukaka daga gare su ɗaukaka mai girma. Amma suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, suka dinga nasaba wa Allah su abin da suke wato suke ƙi. Suna saka wa Allah abin da suke ƙi, kuma suna faɗan ƙarya da haratunsu, kuma a zatansu wasu za su sami gidan aljanna. Allah ya ce ƙarya suke, ba su da gidan aljanna. Abin da suke da shi gobe kiyama shine wuta. Dan abin da suka cancanta kenan, tunda har suka zama maƙaryata azzalumai, kuma ƙaryar tasu ma har ta ƙetare ta kai ga Allah ma ƙarya suke masa. To makoman su wuta ne. Saboda haka su wayannan mushrikan Larabawa ɗin suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Saboda haka Allah ya ce shi bai rikida ba.
Kaga raddi ne ga waɗannan mushrikan Larabawa da suke cewa mala'iku ‘'ya'yan Allah ne mata. To ko ma ba matan suka ce ba, Allah shi bai riki ɗa namiji ba, bai riki ɗa mace ba. Dukan su babu wanda Allah ya riƙa. Dan Allah baya da bukatan su, mu muke da bukatan ƴaƴa. Amma waɗannan kafirai dama azzalimai ne, wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne azzalimai. Dama zalunci kuwa shine sanya abu a gurin da ba gurin zamansa ba. To kaga tunda haka har suka ɗauko mala'iku suka ce mala'iku mata ne, kaga wannan ma na farko zalunci ne. Dan sun sanya abu a inda ba inda yake ba. Mala'iku ba mata ba ne kuma sun ce mata ne. Sa'annan zalunci na gaba, sun nasaba wa Allah ƴaƴa. Allah maɗaukin sarki ya tsarkaka daga ƴaƴa, kaga wannan ma zalunci ne. To shine Allah yake raddi gare su cewa shi Allah bai rikida ba. Kuma walam yakul lahu sharikun fil mulki, ba shi da wani abokin tarayya cikin mulkinsa. Wannan kuma Allah yana raddi ne ga masu bautan gumaka, abadatul awthan, da suke cewa ai Allah yana da abokin tarayya, Allah yana da abokin tarayya kenan da yake shawara da shi. Shine Allah ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah ɗin nan bai kasance yana da wani abokin tarayya cikin mulkinsa ba. Sa'annan Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah shi ya halicci dukkan komai. Wannan ma kuma raddi ne ga majusawa da kuma alwasaniya da kuma wasu ma da suke cewa wai ai shaiɗan na halitta, shaiɗan na halitta shashin wasu abubuwa, shaiɗan na halitta wasu abubuwa, kuma wasu shashen mutane ma suna iya samar da wani abubuwa, sukan iya halittar wasu abubuwa kamar yadda Allah yake. Sai Allah ya musu raddi, sai Allah ya ce Allah wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah inda shi ya halitta dukkan komai, ba ware komai ba, komai ya shigo, kowa ya shigo, dukkan su halittan Allah ne, mulkan khalqan wa mulkan wa abidan, khalqan wa mulkan wa abidan, duka halittan Allah ne, sa'annan mallakan Allah ne, kuma bayi ne ga Allah gaba ɗayansu. To wannan aya mai girma, wannan aya mai daraja, Allah maɗaukakin sarki a cikin ayar ya yi yabo wa kansa da abubuwa guda biyar. Ya yi yabo wa kansa da abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar. Kuma su ɗin nan dalilai ne, yankakkun dalilai akan girman Allah. Shi kaɗai yake Allah. Don me? Don a tsarkake ibada gare shi. Wayannan abubuwa guda biyar da Allah ya yabi kansa da su, na farko daga cikinsu, Allah ya yabi kansa da cewa shi ne yake da mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Ko akwai wanda yake da mulkin sama da ƙasa wadda ba Allah ba? Akwai wanda yake mallakan sama da ƙasa wadda ba Allah ba? Allah shi ke mallakan sama, shi ke mallakan ƙasa, shi ke mallakan abin da ke cikin sama, shi ke mallakan abin da ke cikin ƙasa. Ba wani wanda yake mallakan su sai wa? Sai Allah. Sa'an nan na biyu, Allah ya yabi kansa da cewa shi bai rikida ba, tsarki ya tabbatar masa kuma ya ɗaukaka daga haka, ɗaukaka mai girma. Na uku, Allah ya sake yaban kansa da cewa me? Shi ɗin nan la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa ƙwarai da gaske. Inda Allah yana da abokin tarayya cikin mulkinsa, ai da sammai da ƙasai ma da sun lalace.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a cikin sama da ƙasan nan akwai wasu ababen bauta abokan tarayya da Allah, ba Allah shi kaɗai ke da mulkin sama da ƙasa ba, ba shi kaɗai ya cancanci a bauta masa sama da ƙasa ba. Inda har akwai wasu abokan tarayya ga Allah wajen mallakar sama ko mallakar ƙasa, Allah ya ce ai da sama da ƙasa sun lalace ƙwarai da gaske, da sun lalace da daɗewa. Saboda Kowane Allahn zai ce ga abin da yake so, wancan ya ce ga abin da yake so, wannan ya ce ga abin da yake so, wannan ya ce ni ina son in yi halitta, halitta ta zama in ƴan adam ne ina so gaba ɗaya su zama kala ɗaya, su zama dogaye ko su zama guntaye. Wancan kuma ya ce a'a, ni ina so ne duk su zama dogaye. Wancan kuma ya ce a'a, ni ina son su zama a gauraye. Wancan kuma ya ce a'a, ina son duk su zama farare. Wancan kuma ya ce a'a, ina son su zama baƙaƙe. Wancan ya ce a'a, ni ina son rana ta fito ta kudu. Wancan kuma ya ce a'a, ni ina son rana ta fito ta arewa. Wannan kuma ya ce a'a, ni ina son rana ta fito ta yamma ta faɗi ta gabas. Ni ina so kaza kaza kaza. Kaga sama da ƙasan za su lalace, za a raba su, saboda kowanne zai ce ga abin da yake so a yi. To ƙarshe idan tura ta kai bango sai a ce me? Sai a ce a raba sammai da ƙasai ɗin, kuma a raba abin da ke cikinsu, kowa ya riƙe nasa ɓangaren. Amma kasancewan haka bai faru ba, ya gwada mamallakinsu guda ɗaya ne, ya gwada mamallakinsu guda ɗaya ne, mahalicinsu guda ɗaya ne. Waye shi? Shine Allah. In kuma har haka ne, kun tabbatar, kun shaida, kun yarda, to don me za a wa Allah tarayya da wani abu ko a wa Allah tarayya da wani? Ashe duk wanda yake haɗa Allah da wani wajen bauta mahaukaci ne, ba shi da hankali. Yana gwada wauta da ɗibganci da wawancin masu bautan wani Allah. Dadda gashi hujjoji tabbatattu, yankakkun hujjoji, kafaffun hujjoji, tsayayyun hujjoji suna gwada wane ne mamallakin sammai da kasai nan gaba ɗaya? Allah ne. Waye mahaliccin su? Allah ne. To sa'ana a cikin wannan aya Allah ya yabi kansa da cewa shine mahaliccin dukkan komai. Kun ji fa? Mahaliccin dukkan komai. Kaga ashe babu wani abun da wani ya halitta, shi kaɗai ne mai halitta. Sa'an nan abu na biyar wadda Allah ya yabi kansa da shi a cikin wannan aya, cewa shi ya ƙaddara dukkan komai, ya halitta shi, sa'an nan kuma ya daidaita abin halittan daidaitawa. Dan ma'anan ƙaddarahu taqdiran shine Allah maɗaukakin sarki ya daidaita shi, ya daidaita shi zama a daidaice yake. To duk wannan aikin waye ne? Aikin Allah ne. To za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Na farko daga cikinsu, Allah ya ce shine da mallakan sammai da ƙasai. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma da suke mara wannan ayar baya. Na farko akwai ayar da ke cikin Suratul Ma'ida, inda Allah ke cewa alam tara anna Allaha
ألم تر أن الله له ملك السماء ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
alam ta'lam Yayi ma'arama, yayi Allah saka da alkhairi. Allah ce alam ta'lam, wai ashe baka sani ba, anna Allaha, lalle shi Allah, lahu mulku samawati wal ard, shi ke da mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya, shi ke mallakan su. Baka san haka ba? Ka sani, ni ma na sani, kuma kun sani, kowa ma ya sani. Mulkin sama da ƙasa na waye? Na Allah. Allah ya sake cewa walillahi mulku samawati wal ard.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Mallakan sammai da ƙasai gaba ɗaya na waye ne? Allah ya ce na Allah ne, ba na wani ba ne, ba na kowa ba ne, na Allah ne. Kuma wa ilaihil masir, zuwa ga Allah makoma take gaba ɗaya. Gaba ɗaya mu zuwa ga wa za mu koma? Zuwa ga Allah za mu koma, ko mun ƙi, ko mun so, ko mun yarda, ko ba mu yarda ba, ko mun yi ɗa'a, ko ba mu yi ɗa'a ba, gaba ɗayan mu zuwa ga Allah za mu koma, domin mu mallakar Allah ne. Allah ne ya mallake mu gaba ɗaya, kuma shi yake yin yadda ya ga dama da mu, kuma zai maido mu zuwa gare shi a duk lokacin da ya ga dama ya maido mu, don shi ke da mallakan mu.
Shi ke da cikakkiyar mallaka akan mu, don shi ya halicce mu kuma komai da komai halittarsa ne. Sa'annan Allah ya sake faɗa kuma a wata aya da ke suratul Fatir, Allah ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk.
ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allahu akbar. Allah ce zalikumullahu rabbukum, zalikumullahu rabbukum lahul mulk, zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Wato wannan fa shine Allah Ubangijinku. Wannan shine waye? Allah Ubangijinku, lahul mulk, wanda mulki cikakken mulki mallakan komai da komai nashi ne. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke bautawa kuke kira koma bayansa, wasu gumaka, wasu waliyai, wasu masu karamomi na ƙarya da kuke rikansu, kuke kiransu, kuke bauta musu, kuna faɗuwa yayin da kuka zo faɗuwa kuna kiransu, in damuwa ta same ku kuna kiransu, in cuta ta shafe ku kuna kiransu, in kuna neman taimako ko agaji kuna kiransu. Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, ba sa mallakan daidai da ɓawon bayan gursun dabino. Idan aka ci dabino akwai ɗan wani ɗan fata ƙwayan cikin dabino inda za ka ɗan wace ‘yar fata haka a bayansa, to ko kamar wannan ba sa mallaka, in ji Allah. Ba sa mallaka. Komai da komai mulkin waye ne? Mulkin Allah ne. To duk wanda ya koma yana kiran wani Allah ya yi hauka. Duk wanda ya koma yana bautan wani Allah ya yi hauka. Duk wanda ya koma yana faɗuwa yana kiran wani Allah ya yi hauka. Duk wanda yake neman agajin wani Allah ya yi hauka. Duk wanda yake neman taimakon wani Allah ya yi hauka. Duk wanda yake bautan wani Allah ya yi hauka. Domin wanda yake bautawa ɗin babu abin da ya halitta, babu abin da ya mallaka, shi ne ma aka halitta kuma shi ake mallaka. Allah ya sake cewa qulillahumma malikal mulk, kace ya Allah mamallakin mulki.
Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u.
Allah ya ce qulillahumma malikal mulk, kace ya Allah mamallakin mulki, ya Allah mamallakin mulki, wanda shine wato mamallaki wadda ya mallaki komai da komai, mallakansa ne, ƙarƙashin gudanarwansa ne, shine ubangijinsa, shine mahaliccinsa, shine wanda ya samar da shi, shi ke sarrafa shi, shi ke juya shi, shi ke kulawa da shi, shi ke tafiyar da shi. Allah shine mamallakin me? Malikal mulk, mamallakin mulki. Wani gurin Allah ce tabarakallazi biyadihi almulk, duk da yana gwada maka
Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allah ce tabarakallazi biyadihi almulk, Allah wanda mulki ke hannunsa ya tsarkaka. Kaga mulki a hannunsa yake, shine yake mallakan komai da komai, komai da komai a ƙarƙashinsa yake, a ƙarƙashin gudanarwansa, a ƙarƙashin kulawansa, a ƙarƙashin tafiyarwansa, a ƙarƙashin luransa, domin komai da komai mallakansa ne, halittarsa ne. Amma duk waɗanda ake kira wadda ba Allah ba, me suka mallaka? Ko an ce suna mallaka wani amma temporary mallaka ne, ba asalin mallaka ne, mallaka na asali ba. Na aka ce kana da gida, wannan ɗan wani ƙayyadadden mallaka ne. Ko aka ce kana da mota, wannan wata ƙayyadaddiyar mallaka ce. Motar ma ba kai ke mallakanta mallaka na gaba ɗaya ba, wa yake mallakanta? Allah. Kamar yadda Allah yake mallakan ka haka yake mallakanta. Kamar yadda Allah yake mallakan ka haka yake mallakan dukkan wani abin da ya baka. Allah shine mamallaki cikakken mai mallaka. Saboda haka Allah ce tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato Allah wanda mulki ke hannunsa ya tsarkaka, kuma shi Allah akan dukkan komai mai iko ne. Babu abin da Allah ba shi da iko a kansa. Komai Allah yana da iko a kansa, amma kai akan komai kana da iko? A'a.
Don mulkin da kake da shi baka da iko akan komai. Don wata sulɗar da kake da ita baka da mulki akan komai. Mulkin ka ƙayyadadde ne, iyakantacce ne, dan zaka so yin wani abu ma ka kasa yi. Zaka so aiwatar da wani abu ma ka kasa aiwatarwa. Zaka so gudanar da wani abu ma ka kasa gudanarwa. Amma akwai wani abun da Allah zai so gudanar da shi ba zai iya gudanarwa ba? Babu. Ko a sama ko a ƙasa akwai? Babu. A wata ayar Allah ya ce, limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah ya ce wa barazu lillahi, suka bayyana ga Allah tabaraka wa ta'ala ranar gobe kiyama, suka fito fili ga sunan. Yawmahum barizun, a wannan ranar su masu fitowa fili ne. Kan tashin alkiyama za su fito fili, ba mai ɓuya, kowa zai fito don ya zo ya game sakamakonsa, in alheri ne alkhairi, in sharri ne sharri. A wannan ranar fa Allah zai ce limanil mulkul yau, yau mulki na waye ne? Ba mai iya magana. Duk wani sarkin da ya taɓa sarauta a duniya ya manta ma ya taɓa sarauta. Shugaban ƙasa ya manta, gwamna ya manta, ɗan majalisar tarayya ya manta, ɗan majalisar jiha ya manta, sanata ya manta, sarkin wani gari ya manta, chairman ɗin local government ya manta, duk wani mai wani mulki da ya taɓa yin wani ɗan mulki da aka bashi ƙayyadadde na duniya ya manta ma taɓa yi. Saboda haka da Allah ya tambaya ce limanil mulkul yawm, wane ne yake da mulki a yau? Sai Allah ya ba wa kansa amsa, don lokacin kowa jiki yayi jiki, jiki ya ji zane, ba ma mai iya amsawa. Allah da kansa zai amsa wa kansa a filin tashin alkiyama, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Yau mulki ɗin nan na Allah ne makaɗaici mai rinjaye. Me yasa a lahira Allah ya ƙara cewa mulki nashi ne? Wato a nan duniya ma Allah shi ke da mulki komai da komai, duniya da lahira duk Allah ke mallakar su, amma mulkinsa ta fi bayyana a wannan ranar. Da ana ai akwai masu iddi'ayin suna da mulki ko? Ƙila gwamnati ne ma ina da mulki, ƙila shugaban ƙasa ya ce ne ma ina da mulki, ƙila wani mai sarautar gargajiya ya ce ne ma ina da mulki, ƙila wani wanda aka bashi ɗan rikon ƙwarya wani abu ya ce ne ma ina da mulki, ko ba haka ba ne? A nan duniya kenan. Amma a lahira babu wadda zai ce yana da mallakar wani abu, komai kankancinsa babu shi. Lillahil wahidil qahhar. Ranar mulki kawai ga Allah yake shi kadai, alqahar mai rinjaye. To kaga almulk, mulki a wannan ranan, mulkin Allah ga komai da komai ya fi bayyana. Ba wai yana gudun gwada cewa a nan duniya Allah baya mallakan komai da komai ko ba shi da cikakken mulki ba. A'a, mulkinsa ya fi bayyana a ranan, dan ranan babu wani wanda yake iddi'a'in mallakan wani abu, babu wanda yake da'awar mallakar wani abu, ba mai mallakan mota, ba mai mallakan gida, ba mai mallakan jirgin sama, ba mai mallakan wata bishiya, ba mai mallakan kuɗi, ba mai mallakan wasu ƴaƴa, ba mai mallakan wasu bayi, ba mai mallakan komai. Wane ne kawai mai mulki a ranan? Allah. Duk wani sarki mai rawanin sarauta ma babu rawanin a ranan, don ba rawani, riga ma babu, wando ma babu, takalmi ma babu, hula ma babu, kai kaciyar da aka wa mutum ma kaciyar ta dawo loɓa. Kowa haka zai tashi tsirara gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Yau mulki ga Allah ne kawai shi kaɗai marinjayi, alwahid makaɗaici, alqahhar mai rinjayi. Da haka Allah shi ke da mulki, cikakken mulki to na Allah ne. Cikakken mulki na waye ne? Na Allah ne. Amma dan wani ƙayyadadden mulki da ka gani wanda mutane suke kafafa da shi bai taka kara ya karya ba. Mulki mai cikakken mulki shine Allah. Don mulkin wa'ancan ƙayyadadde ne kamar da muka faɗa, mai mulki na gaskiya shine waye? Shine Allah makaɗaici mai rinjaye. Allah ya sake cewa maliki yawmiddin. Allah shine mamallakin ranan sakamako. Duk wannan yana gwada maka Allah shi ke da cikakken mulki. Babu wanda yake da cikakken mulki sai waye? Sai Allah. Duk wani wanda aka Ce ya mallaki wani abu na mulki, to wannan ɗan mallaka ne ƙayyadadde wanda bai taka kara ya karya ba. Allah shine mai cikakken mulki, mai cikakken mallaka, wanda ya halicci komai da komai, ya halicci kowa da kowa, shi kuma yake cancanta a bauta masa shi kaɗai. To sai abu na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya yabi kansa da shi. Abu na biyu shine faɗin Allah lam yattakhidh waladan. Allah bai riki ɗa ba, ba shi da ɗa. Wannan gurin ma da shaidan ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Da farko Allah ya ce qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya ce qul huwallahu ahad. Kace shine Allah makaɗaici, shi kaɗai yake, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Ba wani abun bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi Allah. Lam yalid wa lam yulad. Bai haihu ba kuma ba a haife shi ba. Ba haifansa aka yi ba kuma shi Allah bai haihu ba. Kamar yadda wasu 'yan bidi'a can kwanaki suke waƙa suna cewa Shehu Barhama Allah ne. Ba akwai kasukan kun shaji? Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Ba ai wannan waƙen ba? Dan an yi shi. Kaga ba mai irin wannan waƙar sai mushriki. Duk wanda ya ce Allah ya haihu kafiri ne. Duk wanda ya ce Allah an haife shi ne kafiri ne. To ina masu cewa wai Shehu Barhama uban Allah, ka san wannan wakan an yi ta. Har ma wai waƙar ta kai ga munzulin cewa wai idan aka ce Allah ba shi da uba wai to shi dan shege ne. A'udhu billahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan in ba kafirci ba ne da shirka na ƙarshe mai kai ga wannan. Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Allah bai haihu ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma ba shi da wani abokin haɗawa, ba shi da wani tanka guda ɗaya. Allah shi kaɗai yake. Sa'annan Allah ya sake cewa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Allah ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, lalle Allah madaukakin sarki ya cancanta ya zama shine Ubangijinmu. Don me? Mattakhadha sahibatan wala walada. Bai riki wata mata ba balle ɗa. Bai riki wata mata ba balle ɗa. Allah yana da mata? Ba shi da mata. Mu me yasa muke rikan mata? Dan mu biya wasu bukatunmu ne. Me yasa muke auren mace? Dan mu samu ƴaƴa, dan mu sami magada waɗanda za su gaje mu. Shi yasa muke rikan su. To Allah kuma baya buƙata. Allah mawadaci ne. Allah baya gazawa balle ne mai taimakawa. Allah bai kasawa balle nemi mai taimakawa. Allah baya mutuwa balle nemi mai gadansa. To Allah ba shi da mata balle ɗa. Ba shi da mata balle ɗa. Amma wanda suka ce ai Allah yana da ɗa. Wani gurin ma suka gwada kamar Allah yana ma da matan. ‘Yan Trinity. Na cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai sarki. Wato Maryam ita ma Allah ce, Annabi Isa Allah ne, sa'annan kuma Allah ma Allah ne. A'udhu billahi. A'udhu billah. Saboda haka Allah bai haihu ba, kuma ba a haife shi ba. Sa'annan Allah ta'ala shine Ubangijinmu, ba shi da mata balle kuma a ce ma ɗa. Allah ya wuce wannan, ya fi ƙarfin wannan. Allah ya ƙara faɗa a wata ayar ya ce badi'us samawati wal ardi.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce badi'us samawati wal ard. Allah shine mafarin halittan sammai da ƙasai. Shine ya ƙirƙiro halittansu, ba gari yayi gurin wani ba, ba kwaikwayowa yayi gurin wani ba, shi ya ƙago halittansu kuma ya halicce su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ɗin anna yakunu lahu waladun. Ta yaya ɗa zai kasance ga Allah? Ya ku mushrikai.
Ya ku mushrikai masu jingina wa Allah ɗa, ta ina ɗa zai bi ya zo gurin Allah? Walam takul lahu sahiba. Allah ba shi da mace, ba shi da mace. Kuma Allah shi ya halicci komai da komai, halittarsa ne. Kuma shi Allah shi ne masani game da komai, babu abin da bai sani ba. To ta yaya za a ce kuma a jingina wa Allah ɗa? Jingina wa Allah ɗa zalunci ne, kuma kafirci ne. Wanda kira wa Allah ɗa ɗin nan ya sa sammai da ƙasai, Allah ya ce sun kusa masu rikito. Takadu samawatu
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Me yasa? Allah saka da alkhairi aramma. Allah ya ce da farko wa qalu ittakhadha rahmanu walada. Suka ce Allah mai rahama ya riki ɗa, wai Allah yana da ɗa. Allah ya ce fa takadu samawatu yatafattarna minhu, sammai suna kusa da su kekkece su tsatsage saboda irin wannan magana. Watan shaqqul ardu, kuma ƙasa ita ma ta dinga tsatsagewa, an da aulin rahmani walada. Wa takhirru aljibalu hadda, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru aljibalu hadda. Allah ce sammai sun kusa su kekkece su rikito, sa'annan kuma ƙasa ta tsatsage, sa'annan kuma duwatsu su ma su dinga tashi suna fashewa, suna niƙewa, suna kakkaryewa. An da aulin rahmani walada. Saboda me? Saboda sun kira ɗa sun jingina wa Allah. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Baya kamata ga Allah mai rahama ya riki ɗa. Baya kamata ga Allah mai rahama ya riki ɗa. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Babu wani wanda ke sama da ƙasa face dukansu za su zo wa Allah a matsayin bayi ne na Allah, a matsayin bayi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Dukansu Allah ya lissafe su lissafewa, ya kididdige su kididdigewa, kuma kowansu zai zo wa Allah ranar tashin alkiyama shi ɗayansa. Saboda haka Allah ba shi da ɗa. Duk wanda ya dingina wa Allah ɗa ya yi zalunci babba, ya kuma wuce iyakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan ita ce yabo na biyu da Allah ya yabi kansa da shi a cikin wannan aya da muka karanta. Za mu je yabo na uku da Allah ya yabi kansa a cikin wannan aya ta biyu da muka karanta a suratul Furqan, shine kasancewan Allah ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa. Kaga na farko ya fara ne da me? Ya fara ne da cewa shi kaɗai yake da mulkin sammai da ƙasai. Sa'annan sai ya biyo da me? Ya biyo da bayanin cewa ba shi da me? Ba shi da ɗa, bai riki ɗa ba. To sai na uku, Allah ta'ala ce ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa. Wannan gurin ma yana da ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani suka mara masa baya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a suratul Isra. Allah ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Na'am.
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allah ya ce wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Dukkan wani nau'i na godiya ya tabbata ga Allah.
Alladhi lam yattakhidh waladan, wanda shi Allah ɗin nan bai riki wani ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma ba shi da wani abokin tarayya cikin mulkinsa, ba shi da wani abokin tarayya, ba shi da abokin shawara, ba shi da abokin mallaka, bai mallaki samman nan tare da wani ba, bai mallaki ƙasan nan tare da wani ba, bai mallaki halittar sammai tare da wani ba, bai mallaki halittar ƙasai tare da wani ba. Dukkan mallakan komai nashi ne, ba shi da abokin tarayya a ciki. Kamar yadda su waye? Kamar yadda majusawa suka ce ai Allah yana da me? A yadda masu bautan gunki suka ce Allah yana da abokin tarayya. Suka ce Allah yana da abokin tarayya cikin mulkinsa, saboda haka Allah ya maida musu raddi, ya ce ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa, shi kaɗai yake. Dan inda yana da abokin tarayya da ba haka ba, da kuma karan kanku lamarin ku a rikice yake. Amma saboda mahaliccin ku ɗaya, mamallakin ku ɗaya, mai tafiyar da ku ɗaya, mai gudanar da ku ɗaya, mai shishirye lamuran ku ɗaya, mai renon ku ɗaya, shi yasa lamarin ku yake tafiya a seti. Amma inda akwai wani abokin tarayya da shi wajen mallakan ku, kuma karan kanku da kun shiga uku. To amma Allah shine mamallaki shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa. A wata ayar Allah ya sake cewa qul ud'u allazina za'amtum min dunillah.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya sake cewa qul ud'u allazina za'amtum min dunillah. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillah. Allah ya ce ku kira waɗanda kuke rayawa koma bayan Allah, kuna haɗa su da Allah, kuna daidaita su da Allah, kuna kiransu tare da Allah, kuna bauta musu tare da Allah, kuna ɗaukan suna yin irin abin da Allah yake ko suna mallakan irin abin da Allah yake mallaka. Allah ya ce ku kira su, ku kira su. La yamlikuna mithqala dharratin, ba sa mallakan daidai da nauyin ƙwayan zarra, fi samawati, a cikin sammai, wal ard, da kuma cikin ƙasai. Wa'anda kuke kira kuma bayan Allah ne, me mallakan su a ƙasa? Me suka mallaka? Ba abin da suka mallaka. Idan ka kira Inyasi, me ya mallaka? Idan ka kira wannan Ahmad Tijjani, me ya mallaka? In ka kira Sidi Abdul Qadir, me ya mallaka? In ka kira Usman Dan Fodiyo, me ya mallaka? Kai, duk wani wanda ka kira wadda ba Allah ba, ko me ka kira, me ya mallaka? Gwada mallakarsa. Ya mallaki sama ko ya mallaki kasa? Ya halicci sama tasa? Ya halicci ƙasa, ya halicci ƙasarsa? Ya halicci bishiyansa? Ya halicci dutse nasa? Ya halicci wata ciyawa tasa ko wata dabba?
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Na'am. Allah shi albarka a ramma. Gaskiya a ramma da ƙarfin ka kake. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka albarka. Duk wannan ayar Allah ramma ya kawo ta ne, abin da take gwadawa Allah tabaraka wa ta'ala shi ke da mallakan komai da komai, babu wanda yake da mallakan wani abu. Kuma waɗanda suke kira koma bayan Allah nan ba su da mallakar komai a cikin sama, kuma ba sa tarayya da Allah cikin komai a cikin sama, duk na Allah ne. Su ɗin ma karan kansu mallakar Allah ne, masu bautan mallakan Allah ne, wanda suke bautawa ɗin mallakan Allah ne, masu kiran mallakan Allah ne, waɗanda suke kira ɗin mallakan Allah ne. In kuma ka isa ka ce Ibrahim Inyas ba mallakan Allah ba ne, ko kuma ka ce Ahmad Tijjani ba mallakan Allah ba ne, ko kuma ka ce Sayyidi Abdul Qadir ba mallakan Allah ba ne, ko kuma ka ce Usman Dan Fodiyo ba mallakan Allah ba ne, ko kuma ka ce Halluti da sauransu, Ka ce ba mallakan Allah ba ne. In ka isa ka faɗa. In ka isa nan da gobe ka ce ba mallakan Allah ba ne. In kuma ka kasa cewa mallakan Allah ne, to ashe ka san kiran banza kake yi. In kuma ka san ba mallakan Allah ba ne, muna jiran ka daga nan zuwa gobe ka ce ba mallakan Allah ba ne, in ka isa. Daga nan zuwa gobe. Duk wani wanda kuke kira koma bayan Allah, da kuke faɗuwa ku kira shi, da kuke neman agajinsa, da kuke neman taimakonsa, ga nan tambaya mun muku, muna son ku ba mu amsa. Mallakan Allah ne shi ko ba mallakan Allah ba ne? Sa'annan kuma akwai wani abin da ya halitta ko mallakarsa a ban ƙasa? Ku gwada mana daga nan zuwa gobe, ko sama ko ƙasa ko dutse ko ɗan adam ko wata dabba ko wata iska wadda take buso a ce wannan iskar halittan wani ne, ko wani tsiro da ke tsirowa daga ƙasa, ku gwada ku ce wannan wani ne ya tsiro da shi, ko wata dabba, saniya ko akuya ko tinkiya ko kaza.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗayanku. Wannan ba a ce ya ayyuhal ladina amanu ba, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, dukkan mutane aka kira su, ba a ware wani ba, da musulmi da kafiri da mushriki da ɗan bidi'a da ɗan ta'adda da ɗan wuce iyaka, duka an haɗa su. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayanku, duriba masalun fastami'u la. An buga misali, ku saurara wa misalin da aka buga. Allah ce innal ladzina tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke kira kuma bayan Allah ɗin nan, lan yakhluqu dhubaban, kuda wannan ba su halitta ba, kuma ba za su iya halittan koda kuda ba. Wala wujtama'u la, koda sun taru sun yi taimakekeniya, wannan ya kawo fasaharsa, wannan ya kawo basirarsa, wannan ya kawo shawararsa, wannan ya aiki da ƙarfinsa, wannan ya aiki da damarsa, Allah ce ba za su iya ba. Kai, Allah ya ce ƙarshen ma a gwada musu gazawarsu, ƙudan ma inda ƙuda zai sauko suna cin abinci ya saƙori wani abu a ciki ya tafi da shi, ba za su iya kamo ƙudan su ƙwace ba. Allah ce kai, tunda haka ne, da ufa talibu wal matsalub, da wanda ake neman da wanda ke neman gaba ɗaya sun yi rauni. To don me zaka je kana kiran wani katon banza? Kana kiran wani katon banza da baya mallakan komai, baya mallakan mutuwa, baya mallakan rayuwa, baya mallakan arziki, baya mallakan lafiya, baya mallakan wadata, ba shi da halitta, bai halicci komai ba. Ka je ka ta kiransa, ai ka zama haukaci kenan. To saboda haka za mu je na huɗu a gurguje saboda na ga lokaci. Na huɗu daga cikin abin da Allah ya yi kansa da shi, Allah ya ce shi ya halicci dukkan komai. Wannan ma ya samu goyon bayan ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani. Allah ya ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun, mun kawo ayan a can baya, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Allah shine ya halicci dukkan komai, halittarsa ne. Allah ne ya halicce shi, babu wanda ya halitta tare da Allah. Babu wani wanda ya halitta tare da Allah. Allah shi kaɗai ya yi halitta. Allah ya tabbatar da haka a cikin suratul an'am, inda Allah yake cewa zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Na'am. Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. Wannan fa shine waye? Shine Allah Ubangijinku. Idan ba ku san shi ba, gashi nan ana ƙara muku bayani a kansa. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi kaɗai, domin shi yayi halitta. Khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komai. Saboda haka fa'buduhu, ku bauta masa shi kaɗai. Shi ya halicci komai, ku bauta masa shi kaɗai. Da haka ba a Ba wato wanda bai yi halitta ba bai cancanci a bauta masa ba. Saboda haka duk waɗannan waɗanda kuke bauta musu kuma bayan Allah ɗin, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah madaukin sarki ke cewa waɗanda kuke kira ɗin nan bayi ne misalin ku. Yadda kuke ababen halitta haka su ma suke ababen halitta. Yadda kuke bayi ga Allah su ma haka suke bayi ga Allah. Amma ku kira su mana, ku kira su su amsa muku, ku kira su ku nemi wani abu a gurin su, ku ce su ba ku lafiya in sun isa su ba ku. Ku kira su ku ce su azurta ku in sun isa su ba ku arziki. Ku kira su ku ce su yaye muku damuwa, su yaye muku bakin ciki in sun isa su amsa muku. Allah ya ce ku kira su mana su amsa muku in kun kasance ku masu gaskiya ne, ku kira su. Ai ko kun kira su ma ba za su amsa muku ba. Yanzu ka je kabarin Inyas kana roƙon sa ya biya maka buƙata, ya yaye maka damuwa, ya yaye maka matsala, ka faɗa talauci ya wadata ka, ko rasa ruwan sama a shayar da ku, kuna cikin wani halin bala'i a ɗauke muku, zai iya? To wadda ma suke kira, kuke kira wadda ke raye, in akwai wani wanda kuke kira wadda ke raye a yanzu da ake cewa shi yana da wata dama ko yana da wani matsayi da za a roki wani abu a gurinsa, ku kira shi in ya isa ya biya muku. Kuma kun san ƙarya kuke, ba abin da ake biya muku, iskanci ne kawai. Wallahi iskanci ne kawai. Kun san ba sa iyawa, babu abin da suke iya yi. Ba za su iya ba da lafiya ba, ba za su iya yaye damuwa ba, ba za su iya azurtawa ba, ba za su iya kare ka daga wani bala'i in ya zo maka ba, in ma bala'in ya sauko maka ba za su iya ɗauke maka shi ba. Kawai iskanci ne kawai tsagoranta. Allah ka tsare mu. Na gaba na biyar daga cikin abin da Allah ya wato ya yabi kansa da shi a cikin wannan aya na ƙarshe shine Allah subhanahu wata'ala ya yabi kansa da cewa shi ɗin nan ya daidaita kowane abu da ya halitta daidaitawa. Wannan ma ya zo a cikin ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai Suratul A'la inda Allah yake cewa allazi khalaqa fasawwa.
Allazi khalaqa fasawwa.
Allazi khalaqa fasawwa, Allah shine wanda ya halicci abin halitta fasawwa, sa'annan kuma ya daidaita abin halitta. Kaga can wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, wato faqaddarahu din shine fasawwahu. Allah ya daidaita shi daidaitawa, ya zama a daidaice.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك.
Na'am. Allah ce ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, me ya rudar da kai ne ya raba ka da Ubangijinka mai karimci. Alladhi khalaqaka, wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, ya daidaita halittarka ka zama a daidaice, ya daidaita ka, shi ya daidaita ka. Kaga yadda aka daidaita ka, aka yi halittarka, aka wato tsara structure ka, ka duba ka gani waye wannan aiki? Allah. Waye wannan aiki? Allah. To in dai har haka ne, me yasa kuke kiran wani tare da Allah? Me yasa kuke bautawa wani tare da Allah? Me yasa kuke hada Allah da wani gurin bauta? Ko kawai kafircin ku ne kai ku zuwa ga wannan, kuma kafircin ne na ganganci, alhali dukkan wasu hujjoji da suke gwada muku kaɗaitakan Allah sun bayyana muku, kuma kun sani, kun sani, sun bayyana muku, kun sani. To saboda haka ya ku mushrikai, ku daina irin wannan aiki da kuke yi. Ya ku mushrikai, ku daina kiran wani Allah. Ya ku mushrikai, ku daina zuwa wato in kuka zo faɗuwa ku kira wani Allah. In damuwa ta shafe ku, ku kira wani Allah. In musiba ta same ku, ku kira wani Allah. In za ku nemi agaji, ku nema gurin wani Allah. In za ku nemi taimako, ku nema gurin wani Allah. Wannan kun san ƙarya kuke yi, kuma shirka kuke, kuma kafirci kuke, kuma za ku haɗu da Allah. Saboda haka mu kaɗe ta Allah shi kaɗai, mu bauta masa, shi ne kaɗai ya cancanci a bauta masa. Duk wani wanda aka bauta wadda ba shi ba, ƙarya aka yi. To ina ganin lokaci yayi kamar yadda ake gwada mu.
Za mu dakata a nan sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Gobe insha Allah ad-doktor zai ci gaba da tafsiri bayan sallar Juma'a kamar yadda muka sani. Allah ya kai mu lafiya. Allah kuma ya bashi ikon gabatar da wannan tafsiri lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Amin. Aram Allah saka da alkhairi. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.